Hanyoyin da namiji zai bi domin ya saka azzakarin shi a cikin farjin matan shi a daren farko idan an yi aure. Barka da zuwa wannan tasha mai albarka. ‘Yan uwa, ku danna mana like domin ba mu ƙwarin gwiwan kawo muku sababbin darussa da suka shafi jima'i. Sannan muna roƙonku ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Ku saurari wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe domin jin yadda abun yake. A yau sabon darasinmu za mu yi bayani ne akan yadda ake saduwa da amarya a daren farko. Waɗannan bayanai an rawaito su ne musamman saboda ma'aurata da maza masu son yin aure. Babban abin da yake sa mata jin tsoron jima'i shine ta yadda ake fara saduwa da su a lokacin da suka yi auren farko, wato lokacin da aka aurar da yarinya tana budurwa. Abinda ya kamata mu sani a nan shine lokacin da ango zai kawar da budurcin amaryarsa, ya kamata ya bi ta a hankali domin kada da ya manta ita amaryar bata san yadda ake yin jima'i ba. Abinda ango ya kamata ya yi a nan shine a lokacin saduwar farko, an fi son miji ya je ma matarsa da hira, kuma kada ya yi gaggawar nuna mata cewa yin jima'i ya kawo shi kusa da ita. Idan yana cikin firar da ita, sai ya kwantar da kansa akan ƙafafuwanta kuma ya ci gaba da firar tasa. Idan an ɗauki lokaci ana hirar, sai ya ɗauki ɗaya daga cikin hannayensa ya ɗora a jikinta kuma ya fara wasa da jikin nata a hankali. Yana wasan yana cire mata kaya a hankali, yana wasa da cibiyarta kuma yana yin sama da hannunsa zuwa ƙirjinta a hankali. Da zaran ya kai hannunsa kan nononta, sai ya ci gaba da wasa da nonuwan nata a hankali. Idan so samu ne, sai ya sa bakinsa akan nonuwan kuma ya ci gaba da wasa da su a hankali. Yana cikin wasan, in har sha'awarta ya fara tashi, zai ga ta fara jawo shi kuma ta fara riƙe mishi jiki. Hakan alamu ne na cewar sha'awarta ya fara tashi kuma tana son a fara jima'i da ita kenan. Abin sani a nan shine, ko da sha'awar mai gida ta tashi, to ya yi ƙoƙari ya danne nata, ya danne ta, shi dai kawai ya ci gaba da wasa da ita, kuma ya yi saurin mayar da hannunsa akan farjinta, kuma ya ci gaba da wasa da ɗan ciron, wato clitoris. Bayan lokaci kaɗan, sai ya mayar da bakinsa akan farjin domin ya ci gaba da tsotsar ɗan ciron da kuma leɓen farjinta. A wannan lokacin zaka ga amarya ba abin da take so irin ta ji an fara saduwa da ita. Wata amaryar ma da kanta za ta gaya ma mai gida cewar ya fara jima'i da ita. Wata amaryan kuma da kanta za ta kama azzakarin mai gida ta sa a farjinta. Ana so in mai gida zai fara jima'in, sai ya fara a hankali, wato ya fara shigar da kan kaciyarsa cikin farjinta a hankali, ba da gaggawa ba, wato ya tura a hankali yana dawo da kan azzakarin bakin leɓen farjinta a hankali, ba da ƙarfi ba, musamman ma idan budurwa ce. Hakan zai ci gaba da yi har kowa ya manta inda yake. Wani muhimmin abin lura a nan shine, Wasa da farjin mace da baki yana matuƙar tayar mata da sha'awa, kuma yana yawaita yin hakan na hana mutuwar sha'awar mata. Kuma hakan na sa mata jin daɗin jima'i, kuma yana hana su jin tsoron jima'i, kuma ma hakan na sa samun ninkin jin daɗin jima'i, wanda hakan kuma na sa saurin ɗaukar ciki. Yawaita irin wannan jima'in na ƙara ma mace son mai gidanta, musamman ma a duk lokacin da baya kusa da ita. Kuma ma za ka ga idan yana kusa da itan, tana yawan son wasa da shi. Kuma za ka ga amaryar ta yi saurin sakin jiki da mai gida, kuma ma hakan na ƙara ma mai gida da amarya son juna. Ko da saki ya kasance a tsakanin irin waɗannan ma'auratan, za ka ga cewar matar na kewar mijinta na baya in har sabon mijinta, wato in dai sabon mijinta da ta aura bai da ƙarfi. A taƙaice dai wannan shine. ‘Yan uwa, ku danna mana like idan kun ji daɗin wannan bidiyo, sannan muna roƙonku ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode.